Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gata nan bata kare ba.
A jamhuriyar Nijar dai za a iya cewa sannan a hankali kwalliya na biyan kuɗin sabulu dangane da matakan da hukumomin kiwon lafiya suke ɗauka na yaƙi da cutar ta malaria. Dr. Habu Abdulrahman shine shugaban asibitin gunduma ta uku ta birnin Yamai.
A yanzu dai, a yanda alƙaluma suke gwadawa, a shekarar 2022 an samu ragowar cutar nan aka kwantata da shekarun baya 2021 da abin da ya baya. Kuma ko da mutanen ma da suka samu rasuwa, alƙaluma sun kwatanta da cewa ya ja baya ƙwarai a shekara 2022.
Mata, musamman ma masu juna biyu da ƙananan yara, su ne suka fi fuskantar matsaloli na cutar zazzaɓin cizon sauro, kuma su ma mata da kansu sun ce yanzu lamura sun fara sauyawa domin ana ganin alfanun matakan yaƙi da wannan cuta. Hajiya Amina wakiliya ce ta mata a garin Junju.
Tunda kaga gidan saurin nan da ake raba ma mutane, lalle ya taimaka sosai. Yanzu kaga da a wannan lokacin in ka zo likita, yan malati na ga sunan birdi ko ina, amma yanzu alhamdulillah in ka taiba wuce ka iske mutum guda ko biyu haka can dai ba a rasa ba. Kuma a yi tsafta.
A can ma jihar Tillaberi da ke yammacin ƙasar ta Nijar, inda ake da ruwa na kogin Isa, yanki ne da aka daɗe ana kokowar ganin cewa an ciyo kan matsalar cutar zazzaɓin cizon sauro. Kuma babban mataki na amfani da gidan sange mai ɗauke da magani da ake rabawa mata kyauta da ma sauran magunguna na taimakawa sosai. Madam Sumana Safiyatu Kindo ita ce shugabar ƙungiyar mata ta CONGAFEN reshen jihar Tilaberi.
Kullum ana cewa dai a kwana ƙarƙashin gidan saburo, kuma walla akwai wannan magunguna da ake ba yara na prevention, shi ma ana na ana ta badawa, kuma alhamdulillah.
Sai dai tun da jimawa an yi ta zancen samun allurar rigakafi na cutar malaria, wanda har yanzu wasu ke ganin cewa zancen dai tamkar shaci faɗi ne wanda sai an gani za a karda. Dr. Ibro Kane shine sakataren ƙungiyar jami'an kiwon lafiya da ayyukan jin kai ta ƙasa ta CISAS.
Kasan mu nan ƙasar Afirka, in ba abu ne wanda ya addabi mayan ƙasashe ba, yawanci hwaɗi ake ta tayi, a ta waƙa a ta waƙa, alhali shekara aro aro an ce wannan shaushawa za a samanta a yi ma jama'an mu.
Abin jira a gani dai shine ko mafarki ka iya zama gaskiya dangane da batun allurar rigakafin cutar ta malaria, wadda kamar yadda aka kawo ƙarshen wasu cutuka da a baya suka addabi jama'a, a ga cewa ita ma wannan cuta ta malaria mai saurin kisa ta zamanto tarihi a ƙasashe irin su Nijar da ma sauran ƙasashen Afirka inda ake fama da ita. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.